Zahra yayi.
To masu kallo dai, muna fatan kuna bibe shi wannan shiri kuma kuna kasancewa a dangane da abubuwan da malam yake bayyana. Mun ji dai yadda malam ya ɗauko bayani dalla-dalla dangane da cewa akwai aurarraki waɗanda suke halalun ne har ya zuwa ranar tashin kiyama, kuma akwai wasu aurarraki waɗanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta su tun a zamanin. Saboda haka za mu biyo wajen malam don mu je waɗannan aurarraki waɗanne ne, akwai buƙatar mu san su don ya zama mun tantance su, kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam ya bayyana su. Saboda haka za mu koma wajen akar makalla. Malam, kamar yadda kuka ɗauko bayani dalla dalla cewa musamman ma yadda kuka ce akwai wasu aurarraki wanda manzon Allah da kai ne ya bayyana su, da kuma waɗanda suke ya bayyana cewa halal ne, da wanda kuma ya ce haramun ne. Saboda haka muna so mu ji wannan aurarraki waɗanne ne.
To anan waɗannan aurace-aurace waɗanda zai zama akwai waɗanda an yi ijima'i, akwai ijima'i a tsakanin al'ummar musulmi cewa waɗannan aurace-aurace haramun ne. Akwai kuma waɗanda aka yi saɓani akan shin haramun ne ko ba haramun ba.
To tsakanin musulmi.
Tsakanin musulmi. Wasu suka ce an halatta, wasu suka ce haramun ne a yanzu, wasu suka ce a'a, saboda me za ku ce haram? Su waɗannan da suka ce halal ne, akwai dalilansu da suka dogara da su a bisa mazhabarsu da kuma bisa dogaro da suka yi bisa Ƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗancan kuma da suka ce bai halatta ba, su ma akwai dalilan da suka dogara da su. To a nan maganan da muke shine maganan mun koma ta inda aka hau ta nan ake sauka. Mun koma, ashe wajibi ne malamai sai su bayani. Idan malamai suka tashi unwani, kawai mutum saboda shi a mazhabarsa wannan auren ɓatacce ne, in ya tashi sai ya unwani, sai ya ce al'ankihatul fasida, sai ya faɗi haka.
Sai ya ce kaza da kaza.
Sai ya ce, sai ya jero ya ce kaza da kaza da kaza, saboda shi a mazhabarsa waɗannan auren ɓatattu ne.
To kenan akramakallah, kuna so ku ce kamar yanzu mutum ya hana abu gidan shi.
Yawwa, sai ya ce to a gidanka ma in ya shiga sai ya hana shi. Yanzu misali in mutum ya sa doka a gidansa, sai ya tsaya a iya cikin gidansa ko ba buƙatar ya haura ce da makocinsa. To kai ma fa dokar da na sa a gidana, kai ma fa sai ka ɗabbaka ta a cikin gidanka, ba zai yiwu ba. Akwai makarantu kala kala, akwai malikiya. Kafin ina son in ce fa saɓanin nan, kafin a ce tsakanin Shi'a da Sunna, a'a, tsakanin wani lokacin a cikin mazhaba guda ɗaya sai kaga akwai saɓanin. Waɗancan malaman mazhabar sun ce kaza, waɗancan sun faɗi saɓanin haka. Yanzu abin da muke so mu faɗa, za mu faɗi waɗanne aurarraki ne. Sannan kuma idan an ce an hana abiya ake nufi, me ake nufi da an hana? Waɗannan aurace-aurace za mu faɗi akwai aure da ake ijima'i na musulmai, an ce auren nan annabi ya hana. Shine na farko akwai nikahu shigari.
To akramakallah.
Akwai aure na shigar. Menene nikahu shigar? Za mu zo. A aure akwai kuma na gaba al-khutba ala khutbati al-akh, ko khutbatul muslim ala khutbatul muslim ala khutbati akhihi al-muslim.
Na'am akramakallah.
Wato mutum ya nemi aure, mutum musulmi dan uwansa ya riga shi ya je ya nemi aure, sai ya je kafin ya kai ga gaci an riga an ɗaura aure, sai menene, sai ya masa shiga sama.
To akramakallah.
Sai ya je ya watakila ya nuna wani abu, kuɗi zai nuna, wayewa menene zai nuna, Ya dai karkata akalar abin ya zama maimakon ai da na farko sai ya zama na da shi za a yi.
Ya shiga sauri.
Wannan ma akwai ruwayoyi da suka haramta. Sannan akwai waɗannan, akwai kuma nikahul muhrim, Aure na mutumin da yake ya sanya kayan ihrami zai aikin haji.
To akramakallah.
To ina iya cewa kaga a cikin waɗannan aurace-aurace ɗin, nikahu shigar, idan ka yau bacin wannan abu na gaba akwai nikahul mutu'a.
Na'am, To akramakallah.
Aure na mutu'a.
Na'am akramakallah.
Wato aurace-auracen kala-kala ne.
To
Akwai nikahul shigari, auren shigar, akwai nikahul muhallil.
To akramakallah.
Wato wanda muka yi faɗa a tahalil, wani mutum ya saki matarsa Sai ya haɗa baki da wani akan ya aure ta ya sake ta dan ya koma, dan ta koma gurin mijinta na farko.
Ya mai gyara.
Yauwa, irin wannan. Kaga waɗannan aurace-aurace na farko ne kawo shigari, an yi ijima'i, musulmi sun yi ijima'i cewa an haramta.
To akramakallah.
Sannan nikahul mutu'a, makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa Annabi bai haramta ba, da ma wasu daga malamai na makarantar Ahlus Sunna su ma sun tafi akan cewa yana nan ba a haramta ba.
Akramakallah.
Ina cewa idan na zo kan nikahul mutu'a, sai in ce maka fartun al'ummar musulmi ta yi ijima'i kan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya halatta auren mutu'a, amma an yi saɓani, sai wasu daga malaman makarantar Ahlus Sunna, ko in ce mafi yawa, sai suka ce ai kuma daga baya Annabi ya haramta.
To akramakallah.
Amma makarantar Ahlul Baiti qatibatan sun tafi akan cewa yadda Annabi ya halatta ɗin nan yana nan a halaccensa, kuma a littattafai na Ahlus Sunna akwai dalili akan wannan, baya ga dalilai akan littattafanmu.
To akramakallah. Ɗaya bayan ɗaya kenan.
Yanzu za mu fara da wannan magana akan nikahu shigari. Kafin na faɗi nikahu shigari, idan aka ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an shigari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana auren shigari.
Na'am akramakallah.
Hani ɗin nan me ake nufi?
To
A nan gurin fuqaha akwai magana. Shine akwai mas'ala usuliya da ake tattaunawa.
To akramakallah.
Shine halin nahyu an shay'i yaqtadi al-fasada am la?
To
Hani akan abu yana janyo abin nan in an yi shi ya ɓace, ko kuma a'a, idan an hana abu ba zai ɓace ba, gayatuhu mutum ya aikata haram.
Sosai, na'am. Sosai.
To anan akwai saɓani.
Na'am akramakallah.
Al'akhund al-Khurasani a cikin Alkifaya, Kifayatul Usul, ya yi wani bayani, kuma daga baya sai ya yi ishara. Da ya bayani akan wannan yake cewa idan muka zo za mu yi magana akan halin nahi ani shay'i yaqtadi al-fasada amla, idan aka ce yau shari'a ta hana mu abu, wai shin abin nan in an aikata shi ya ɓace ko kuma bai ɓace ba? Zan ba da misali. Ina yawan ba da misali. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce ma ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku mu'minai, idan aka yi kiran sallar juma'a to fa ku tafi sallar juma'an nan, wa dharul bay' ku bar ciniki. Kaga nahayu ne.
Sosai.
Wato kamar yana cewa nahaitukum anil bai'i ba'da adhani aljuma'a.
Na'am akramakallah.
Na hana ku yin ciniki bayan kiran sallar juma'a.
Na'am akramakallah.
To tambaya anan shine al'akhun magana shine cewa shin idan aka ce an hana mu abu, shin an hana sabab ne? Halin nahyu ani shay'i nahyun ani sabab aw nahyun anil musabbab?
To
Idan aka ce an hana abu, shin an hana sababin abin ne ko kuma an hana musabbab?
na'am
Wato abin da ya zama natijar abin. Misali yanzu da aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati, in ake kiran sallar juma'a to ku tafi ambatan Allah ku bar ciniki. Shin me aka hana? An hana mu kullawa cewa na siyan maka na siya, bi'tuka qabiltu aka hana, ko kuma a'a abin da aka hana shine bayan ka siya din to abin da ka siya ya haramta ka ci.
To
Shi wanda ya karɓi kuɗi ya haramta ya kashe kuɗin, kai abin da ka siya ya haramta kai amfani da shi. Wanne aka hana anan?
To akrama akwai buƙatar bayani.
Wanne aka hana anan? Wato asbab shine as-sigha al-insha. Mutum ya ce bi'tuka, kai kuma ka ce qabiltu, wannan al-insha as-sigha, wannan siga ta ciniki, na siyan maka na siya, ita aka haramta ko kuma a'a natijar wannan abun an-naql wal intiqal, natijar wannan abun bayan ka siya ka ba da kuɗi an baka abun, to wanda ya karɓi kuɗin ya haramta ya ci kuɗin, haka aka haramta, kai da ka karɓi abin ya haramta ka yi amfani da abin ko kuwa wanne aka haramta? Sai aka ce idan aka ce an nahyu an shay'i nahyun anil sabab, in aka hana abu an hana sababinsa ne, to ana nufin an hana siga kenan. An haramta maka ka zo ka ce kada Kada ka zo an kiran sallah, kada ka kuskura ka buɗe baki ka zo ka ce na siyan maka, kai kuma kada ka ce na siya. Idan ka aikata haka, ka aikata haramun. Amma abin da ka siya, duk da cewa ka aikata haram, to abin da ka siya fa naka ne. Ba za a kama ka a ce ka ci haramun ba. A'a, abu biyu ne. Akwai abin nan naka ne saboda siya kai ka ba da kuɗi, amma sigan nan da kai zai kai cinikin nan da aka hana ka, to ka aikata haramun, kana da zunubi a gurin Allah. To wanne ne? Idan kuma na biyu ne, an ce musabbab ne aka haramta. Wato kaga a can siga in ita aka haramta, in sabab aka haramta, to kaga musabbab yana nan ba shi da matsala. Na haka ciniki bai ɓace ba, ciniki ingantaccen ciniki ne ya yiwu, amma menene? Ka aikata haramun. Gayatu hurma ce, abinda ake ce mata wannan hurma ce, haramun ne kawai ka ai mutum ya aikata, ya samu zunubi, amma aikin yana nan, ciniki yayi. To shin shi ma aure haka ne? Idan aka ce ga wani aure nikahu shigari, aka ce an haramta nikahu shigari, to shin sigan nikahu shigari aka haramta?
Ko kuma
Ko kuma kawai inda idan mutum ya zo ya aikata, idan an ce an hana auren mutu'a, shin siga auren mutu'a din aka haramta? Sai inda idan mutum ya aikata ta, misali ya aikata haram, amma kuma auren ya inganta. Idan aka ce an hana auren mutumin da ya shirya ya zo muhrim yana cikin ihrami, shin sigar aka haramta ko kuma auren ne akan saɓatacce? Akwai buƙata a san wannan. To wannan sai mu ce me amsar wannan?
Allah ga ta mala.
Fihi ikhtilafun bainal fuqaha. Akwai saɓani a tsakanin fuqaha. Waɗanne fuqaha? La fuqaha madhhab, fuqaha madhhabi ahlus sunna, faqihai na makarantar ahlus sunna ka ba kafin a zo kan makarantar ahlul baiti. Bari mu ji.
Na'am, akramakallah.
Yanzu a nan abin da ya kamata mu ji shine cewa za mu gani a nan, za mu ga cewa me ra'ayin mazhabobi Mazhabobi na ahlus sunna dangane da abin da ya shafi nikahu shigari.
To, na ahlus sunna. To, akramakallah.
Idan za mu ji wannan riwaya din, za mu fara karanta ita wannan riwaya, za mu karanta riwaya, sai mu ji nassin riwaya din. A nuna mana wannan littafin.
Na'am, akramakallah.
A nuna mana littafin nan, Sahihul Bukhari. Gashi nan, kitabu Sahihul Bukhari. Wannan shine Sahihul Bukhari. A cikin wannan littafi, gashi nan, waɗanda suka buga littafin su ne a wannan taba'a jadida na Albushra. Waɗanda suka rubuta shine kamfanin, zamu ce ko matsaba'a ɗin sunansa Albushra. A cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, a cikin kitabun nikahi, yana akwai babi guda, gashi nan ya ce babu shigari.
To, akramakallah.
Babi na auren shiga.
Shi Bukhari zai bayyana.
Bukhari zai bayyana. Ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Nafi an ibn Umar أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن الشغار والشغار. To menene shigar wannan? An ya gama ya ce annabisa shi Nafi dan Umar ɗin nan, shi Nafi ko kuma Ibn Umar, Nafi ya karbo daga Ibn Umar. Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana auren shigar.
To, akramakallah.
An tambayi ya kai menene Me ake nufi da ashigar?
ake nufi?
Sai ya faɗi shi ma amsarsa. A cikin bayan wannan akwai dai har ila yau akwai littafi na Sahihu Muslim, shi ma akwai riwaya makamanciyar haka. A nuna mana ita wannan riwaya, Sahihu Muslim. Shi ma gashi wannan littafi Sahihu Muslim, taba'a ɗin shine waɗanda suka buga shine Daru Taiba. Daru Taiba shine su ne suka ainihin buga wannan littafin. A dai shi wannan cikin littafi na Sahihu Muslim, za mu ga cewa a cikin shi ma wannan babi din shine mafi muhimmanci. Idan aka duba babu tahrimi nikahi shigari wa butlanihi. Kaga wannan wa butlanihi ɗin ra'ayin wanda ya yi unwanin ne, amma ruwaya da za mu faɗa shi ne wannan wa butlanihi ɗin, domin ba duk wannan sharhinsa ne, a bisa fahimtarsa ya ce wa butlanihi. Bari mu ji wannan riwaya ɗin. Ita ma ya kawo riwaya a bayan ya kai yake cewa qala qara'tu ala Malik an Nafi', yace shi ma dai daga Nafi' an Ibn Umar.
Ya karɓo daga dan Ibn Umar, ya ce anna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallama naha an shigari, ya ce annabi ya hana auren shigar. Wannan bayan haka akwai wata ruwayar har ila yau a dai cikin wannan littafi ɗin na Bukhari, wacce ruwaya ce duk ce a cikin wannan babi mai lamba 1415. Ita kuma wannan ruwaya ta nan shine ruwaya mai lamba 1417. A ciki shi ma me yake faɗa? Yake cewa naha Rasulullah ani shigari, wannan ruwaya ɗin. To yanzu mun ji kankat da Bukhari da Muslim sun rawaito, sun ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana auren shigar. Yanzu shikenan kawai sai in zauna, to fa tun da an ce Annabi ya hana auren shigar, duk wanda ya auren shigar ɗin nan ya zama menene? Ya zama kafiri, ya zama zindiki, ya zama auren da an yi zaman zina ake yi. Kai, yan mazhabar su ma sunan su kafirai, zindiƙai, sunan su 'ya'yan zina misali. Abinda ake wa makarantar Ahlul Baiti kenan.
To akarmaka.
Ko ba haka ba ne? Idan abu wataƙila a mazhabar waɗancan ya halatta, a mazhabar waɗannan Bai halatta ba.
bai halatta.
Musamman makarantar Ahlul Baiti, idan ya abu ya halatta a wajen su, wani abin bai halatta a wajen waɗancan mazhabobin ba, sai a haɗu sai a yi rubdugu.
To.
Shi a kafirai ne, ai a wani aure shige sunansa mutu'a. To yanzu bari mu ji ra'ayin malamai. Yanzu ruwaya in ka ce dalili sai ka ce Bukhari, me dalilin da yasa ka ce ai haramun ne a yi auren kaza mutu'a ko wani kaza ko kaza? Sai ce ai Bukhari, sai ya rawaito ruwaya, ai naha Rasulullahi an nikahil mutu'a yawma Khaybar, wani abin a ce kaza. A wai ya ɗauka daga an faɗi ruwaya ya kamata ya zo ya bayani, sai ya koma ya yi sharhi. Shin aka haramta annikah ɗin nan, an haramta sabab ɗinsa ne ko a haramta musabbab? Idan fa akwai hurma.
To akarmaka.
Idan akwai hurma.
Kenan mu riƙa tantance wani aka hana
Yawwa, mu sani me aka hana, wani mabna ne naka fiqhi, a mabna ɗinka na usul, a me ka ginu a kansa.
Na'am
Sannan idan ka gina ra'ayinka ne, wani kuma ya gina akan wani ra'ayi daban, duk da cewa ruwaya ce. Yanzu tana yi wa mutum ya ce shi kenan kankat Bukhari da Muslim sun rawaito, shi kenan ne kawo shiga da haramun ne, duk wanda ya aikata ya aikata haramun, an yi zaman zina, dan ya zama dan shege, dan kaza dan kaza, kai mazhabar su ma duk gaba ɗaya shegu ne 'ya'yansu misali. Haka za mu yi? A'a, sai mu koma, bari mu koma mu ji. Duk da wannan ruwayoyi, amma malamai me ra'ayinsu akan wannan? Me ra'ayin malamai akan shi wannan?
Malamai na ahalus.
Na ahlus sunna. Bari mu tafi mu je mu tambayi Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sai mu ji wato menene ra'ayi na ahlus sunna wal jama'a kenan akan wannan nikahu shigar din da aka haramta. A nuna mana wannan littafi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ko ya san shi dai, shine wato ra'id ne wanda ya ɗaga tuta ta makarantar Ibn Taymiyyah. Yawwa, a cikin wannan littafi nasa, wanda ya ta haƙiƙin littafin shine Shu'aibul Arnaut da kuma Abdulkadir al-Arnaut. A cikin juz'i na 5, al-juz'ul khamis, Mu'assasatur Risala su suka buga wannan littafi. Gashi nan inda yake magana, yake ta fi hukumihi sallallahu alaihi wa sallam fi nikahi shigari wal muhallili wal mut'ati wa nikahi muhrim wa nikahi zaniya. Wato kamar shi a gurinsa aurace auracen da suke haramun guda nawa ne? Akwai nikahul shigar, akwai nikahul muhallil, akwai nikahul mut'a, akwai kuma nikahul muhrim, akwai nikahul zaniya. Wato kada mutum ya zo ya ce a na zo na hada dan na ce ai auren mutu'a da nikahul shigar. A aurace auracen da aka haramta a makarantar littattafan ahli sunna suka zo da haramcin su suna da yawa, amma fuqaha ya suka fahimci wannan haramcin?
Na'am akramakallah.
Ibn al-Qayyim, duk da waɗancan ruwayoyi din, Ibn al-Qayyim me yake faɗa a nan? Mun karanta a Muslim fa, ya ce na ha Rasulullahi an nikahi shigari. Mun karanta a Bukhari, ya ce na ha Rasulullah an nikahi shigar, annabi ya hara auren shigar. Amma Ibn al-Qayyim me yake cewa? Yake cewa amma shigaru fa sahha nahyu an. Yace amma kaga auren shigar ya inganta, an hana.
Hadisai din ba mu da buƙatar nan tunda mun riga mun faɗo daga inda aka ɗauko. Amma me ra'ayin malamai akan wannan haramcin? Sai yake cewa fakhtalafal fuqaha'u fi zalika.
Na'am, akramakallah.
Ga ruwaya daga Bukhari, daga Bukhari sai daga Qur'ani sai Bukhari, ga ruwaya daga Muslim. Akwai wata ƙofa ta a ce an yi saɓani? Ya ce fakhtalafal fuqaha'u fi zalika. Fuqaha'u sun yi saɓani akan haramcin shi wannan shigar din.
To akramakallah. Bayan waccan ruwaya ta zo.
Baya ga ashe kenan ba daga na ga ruwaya ba. Na ha Rasulullah shikenan, na ha Rasulullah, wanda ya aikata wannan kafiri, fajiri, fasiki.
To akramakallah.
Ba haka ba ne.
Kenan akwai buƙatar mutum ya tsaya ya yi
Akwai buƙata, akwai fiqhur riwaya, akwai fiqhu na riwaya, akwai mabani na fassara riwaya.
Na'am, akramakallah. Na'am, akrama. Dole kenan mutum ya tantance kafin mutum ya je ya hau munbari.
Dole sai to sai mu ji Sai mu ji duk da wannan riwaya din menene. Sai ya ce fakhtalafa, a nuna mana wannan.
To.
Ya ce fakhtalafa al-fuqaha fi dhalik. Fuqaha sun yi saɓani a cikin haka. Faqala al-imam Ahmad ash-shigharu batilun.
To.
Yace Ahmad a mazhabarsa, Ahmad dan Hanbali ya ce shi shigar ɗin nan in an yi batil ne.
To akramakallah.
Wato me yake nufi? Nahyun ne anil musabbab.
To akramakallah.
Ina fatan ana fahimtar me nake son na faɗa.
Na'am, Na'am,
Wato a mazhabar Ahmad yana son ya ce annahyu anil shigari nahyun anil musabbab.
bin
Wato ko da a ce in ka zo sigar ka ce mata na aure ki, ki aura min, ta ce wa mutum masalan na aura maka, a sigar a siga ta shigar ɗin nan. To idan ba shine haramun ba, haramun din in an yi to ka a tartibul athar a kansa. Wato kada ya zamanto cewa ya mu'amala aure da shi da ita. In ku aka yi haka, wannan auren ɓatacce ne, bai halatta a zauna ba. Wato yana ce na hayun ne anil musabbab, natijar siga, natijar insha'in nan da ya ce na zawwajtuka nafsi, ta ce ya ce qabiltu, ba in ba ita aka haramta ba, a'a, wannan a zo a yi mu'amala aure ya zauna da ita a matsayin matarsa ta aure, wannan abin auren ɓatacce ne. Haka yake so ya ce.
To akramakallah.
To a nan me za mu ce? Za ka ji yake cewa ban har yanzu ban faɗi ya ne auren shigar ba, ban faɗi ya ake yin sa ba. Ina faɗan dalilai ne. Sai mu ci gaba. Ya ci gaba da cewa Na'am.
Shi Ahmad dai.
Ya ci gaba da cewa a shigar gashi nan, ya ce amma gashi a shigarul batil. Sai faƙalar Imamu Ahmad, sai ya ce Imamu Ahmad yana cewa ashigarul batilu an yuzawwijahu waliyatahu ala an yuzawwijahu al-akharu waliyatahu.
Na'am, akramakallah.
Wato mutum ya shigar ɗin da yake haramun ne shine mutum ya zo, misali mutum yana da ƙanwa, Zaidu yana da ƙanwa, Bakru yana da ƙanwa.
Na'am, akramakallah.
Sai Bakru ya ce da Zaidu, "Bakru, ka aura min ƙanwarka, ni ma in aura maka ƙanwata, shikenan kowa ba zai ba kowa sadaki ba."
To.
Wato an yi ba ni manda in baka manda, banda gishiri dai kenan aka ce ai ko? To ba ni manda in baka manda aka yi.
Manda ba ni gishiri.
Sai ya ce to kaga wannan yanayin an yi, sai yake cewa me yake cewa? Wala mahara bainahuma.
To.
Idan aka yi wannan auren da babu sadaki tsakani, wato wannan ya aura yana shi waliyin ga wani namiji waliyin wata mace ne, maza biyu ne, kowa yana yi wa wata mace walici. Sai kowanne ya ce zan aura maka wacce nake wa walici, kai ma ka aura min wacce kake wa walici, ba sadaki tsakaninmu, shikenan ka bani in baka. Aka ce ba rowa ba ce ko?
To akramakallah, ba ni gishirin baka
Yawwa. Yawwa. To sai yake cewa shi wannan abin me hukuncin wannan aure idan aka yi? Sai yake cewa fa in sammau ma'a zalika maharan sahha al-aqdu bil musamma indahu.
To.
Shi Ahmad a nan, Ahmad me yake cewa? Ahmad yake cewa idan an ambaci sadaki, wato da za a ce da wannan Zaidu zai ce ka aura min wacce kake wa walicci, ni ma in aura maka wacce kake wa wacce nake wa walicci akan sadaki 100,000, shikenan ba sai ka bani ba, ni ma ba sai na baka ba.
Duk abin ne dai ba kafar baya ba cinya. Abin da aka yi kenan. Sai ce to me wannan? Shin wannan abin ya haramta? Na'am, akwai riwaya shigari kenan, wannan shine nikahu shigar, sawa'un da waccan sigar ko da wannan sigar. Wato inda zai zo ya ce ka aura mun wacce kake wa walici, na aura maka wacce nake wa walici, shikenan ba kuɗi. Ko kuma a'a, ya ce akan 100,000, kai ma ka ce akan 100,000, amma shikenan 100,000 nan la'ada ciki za a yi misali.
To akama.
Ko ba haka ba? Shikenan ba zai bayar ba, ba zai bayar ba, duk sunansa shigar. Menene? Akwai riwaya Bukhari da Muslim sun rawaito na ha'ani shigar. Shin ya kai Ahmad, wannan abin ya haramta idan an ambaci kuɗin? Wasu suka ce ba bambanci, ya ambaci kuɗin, kamar yadda za mu gani a wajen Malikiya. Sai ya ce la yasihu walau samma maharan, yake sahhala aqdu bil musamma indahu. Anan sai ce auren yayi, amma menene? Wai in an ambaci, sai ya raba sigar guda biyu. Waccan sigar ta farko idan ba ambaci kuɗi ba to ta ɓace. Amma nan idan an ambaci kuɗi, misali idan an ambaci kuɗi, to auren yayi, amma abin da aka ambata ɗin nan sai an bayar bil musamma, sai a bada kuɗin.
Duk dai Shi Ahmad.
In ji wajen Ahmad kenan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo.
Duk shi ya bayyana haka. Na'am, akramakallah.
Wa qala al-Khiraqi ko Khurqi, gashi nan.
Malam, kun ɗauko bayani kuma suna ta ishara lokaci ya gabato. Lokacin gaskiya ya sauran zuwa, akramakallah.
To bari in karanta wannan sai mu rufe haka. Sai shi Khirqi ɗin ne yake cewa wala yasihu walau sammau maharan.
Na'am.
Yace shi kuma ya ce a wancan abin da Ahmad ya faɗa bai ba.
Shi wa ce?
Shi Khurqi ko Kharqi, ban abin nan Wani malamin daban ya ce a'a, ko an ambaci mahar sadaki auren nan fa bai ba, saboda me?
To, shi wani malami ne kenan.
Annabi ya ce menene?
Annaha annan shiga.
Annabi ya hana auren shigar, annabi ya hana. Yanzu tambaya, wanda ya wannan aure na shigar, wanda ya ce idan gashi siga an faɗa, ya kamata mu ji fuqaha kawai su ce kai shigar shigar ne, haramun ne ko? Amma sai suka rarrabe wannan, sai ce idan an ambaci sadaki aure ya inganta. Wance ce ko an ambaci sadaki aure bai inganta ba. A gurin wannan da ya ce ko an ambaci sadaki aure bai inganta ba, ya sunan auren nan? Sunansa ɓataccen aure. Ɗan da za a haifa ta wannan auren ba sunansa ɗan aure ba.
To akramakallah.
Ko ba haka ba ne?
Akramakallah, tun da ya batsile ki.
Za mu ji ra'ayin Hanafiya, za mu ji ra'ayin Malikiya akan wannan. Duk da waccan ruwayoyin ya kamata mu ji ga ruwaya, amma sai mu ji kowa ya yi gum, ya ce to nikahu shigar haramun. Haramci haramci ne, ba bambanci ka ce haram auren mutu'a haramun ne wani ya halatta, ko ka ce auren shigar haramun ne wani ya halatta. Da abu ɗaya ne, haramci haramci ne aka faɗa. To saboda ƙurejewar lokaci din za mu tsaya a nan kafin Allah ya nuna mana zama na gaba.
Lalle haka yake a karmakalla. Gashi kun ɗauko bayani, maudu'in yana da faɗi. Gashi sai dai zama maki dai na gaba insha Allah.
To insha Allah.
Oh, babu laifi. To masu kallo dai muna fatan kuna bibiya wannan shiri kamar yadda malam yake ta bayyana waɗannan aurarraki, kuma muna fatan za a dakace mu lokaci na lokuta masu zuwa. Idan Allah mai ba da iko ya ba mu limfashi, za a ji waɗannan aurarraki ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi kuma da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziku.